Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da saƙon Sharfaddin dan gwagwarmaya da ainihin Sheikh Sani Isa Kano game da kisan gillar da aka yi wa 'yan uwanmu a jihar Edo, inda aka kashe sama da mutum 16, wasu na cewa sama da mutum 20, kisa bisa zalunci, wanda mun yi shiri akai a jiya. Wato labari ne mara daɗi, bidiyoyi ne na tashin hankali waɗanda aka yaɗa. A lokacin da na gani hankali na tashi sosai, raina ya ɓaci, na ji damuwa, amma sai na cire kaina damuwa ta hanyar tunawa da abu ɗaya, shine wannan duniyar ba wata aba ce ba. Duk wanda ya kashe wani daga wannan duniya yake zaton zai huta a duniya, shi ma ba zai huta ba. Wanda ya kashe wani shi ma tsakaninsa da mutuwa lokaci ne kankani. Wannan abu ɗayan ya sa na ji sanyi a raina. Duk irin kisan da maƙiya Allah ke wa musulmi a duniya, to su ma fa ba da wama za su yi a cikin ta ba. A ran da aka kashe waɗannan bayan Allah, a ranar Allah kaɗai san waɗanda suka mutu, wasu ta hatsarin mota, wasu ta wata hanyar daban. To dole akwai damuwa, amma a yi haƙuri, a mu danna zukatan mu roƙi Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Sai kuma abin da ya shafi ɗaukar mataki. Na ga wata ƙungiya ta Arewa ta yi kira da wato direbobi, ƙungiyoyin direbobi na tireloli su dakatar da shigar da kayayyaki zuwa kudancin Najeriya har sai an hukunta waɗannan azzalumai, inda za su tafi yajin aiki na tsawon wata guda. Wannan mataki ne za su ɗauka a siyasance, wanda hakan mataki ne mai matuƙar kyau. Yayin da na ga rubuce-rubucen wasu na ƙara yawa cewa za su ɗauki mataki na ƙarfi ta hanyar ɗaukar fansa da kira da cewa a ɗauki fansa a jiha kaza da guri kaza, akwai 'yan jihar Edo a guri kaza, akwai inyamurai ƙabilu a jiha kaza. Ba shakka waɗannan kiranye-kiranye ne da muke kira da matasa su yi haƙuri, kada a tada hargitsi, abu matakan da suka dace na doka domin a ɗauki mataki akan waɗannan matasa. Da wannan muke ƙara kira ga gwamnatin tarayya da ta koyi ga abin da ya faru a ƙasar wato Congo, inda aka kama 'yan ta'adda masu ƙwacen waya da sauran 'yan fashi, aka zartar musu da hukuncin kisa. Kyautuwa a yi irin wannan a Najeriya. Da haka muna kira ga gwamnatin tarayya da babban murya, ba wai kama waɗannan mutane ba, a gaggauta zartar musu da hukunci, kada abin ya tafi a labari, ya tafi a Allah wadai, ya tafi a surutu. Da haka muna maraba da kama su da gwamnatin tarayya ta sanar ta yi, to amma ba kamawa ba, muna kira da azartar musu da hukunci. Muna ƙara jinjina ga gwamnonin Arewa, sun fito sun yi magana, sun yi kira da a ɗauki mataki. Sauran manya-manya na 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya da malaman addini na ci gaba da aikawa da saƙonni, kamar yadda muke sa rai hakan zai yi tasiri insha Allah ta'ala. Mutane suna ba da misali da Inusa Yalo, wanda aka kama shi saboda mace ɗaya da ta musulunta, aka azabtar da shi, aka wahalar da shi. Shige da ficen manyan mabisa sun sake shi ba, mutumin da ya shafe sama da shekaru 6 ko 5 a ɗaure. To me zai samu kuma a kashe mana mutane jama'a guda ba da haƙƙi ba, kuma a ce abin ya tafi a magana? Da haka muna kira ga manyanmu da su tashi su shiga su fita, duk yadda za su yi sai an kawar da waɗannan mutane. Wannan shine kawai mafita. Idan gwamnati ta ƙin haka, muna jin tsoron kada mutane su fusata su afkawa 'yan wato ƙabilu na kudancin Najeriya mazauna arewacin Najeriya, musamman waɗanda suke ba musulmai ba ne ba, tunda waɗanda suke wannan aika aika waɗanda ba musulmai ba ne. Da haka ba ma kira da a yi tashin hankali, muna kira da a zauna lafiya, a yi wa jami'an tsaro biyayya wajen bin hanyoyin da suka dace domin magance wato ɗaukar fansa ko yin hukunci ga su waɗanda suka aikata wannan abu. Wannan shine kiranmu. Sai dai gabanin mu gabatar muku da jawaban waɗannan malamai guda biyu, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. A yau 29 ga watan Ramadana muka tsara za mu yi rabon sallah ga marayu, sai dai mun ɗaga zuwa gobe 30 ga wata, saboda ana cewa za a yi azumi 30 ne, wata zai yi gomomi. Hakan ce ta sa muka ɗaga muka mayar da rabon zuwa ranar 30 ga wata, wato gobe kenan. Insha Allah ta'ala za mu yi wa marayu rabon sallah. Da wannan muke ƙara faɗakar da 'yan uwa ga waɗanda ke da hali suke ganin za su tallafa domin baiwa Allah subhanahu wata'ala rance, suna iya saka tallafinsu a cikin asusunmu guda biyu. Asusunmu na farko First Bank 20 19 25 44 12. Asusunmu na biyu Jaiz Bank 0 0 0 43 23 691. Duka asusun biyu sunan su Abubakar Zubairu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu da komi tarayya a cikin ladan. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara gabatar da jawabin Malam Sharfuddin, daga baya sai mu biyo baya da jawabin Sheikh Sani Isa Kano. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya.
Cases irin wannan na kisan gilla da ake wa mutanen Arewa a kudu, irin hukuncin da ake cewa za a ɗauka, da an taɓa ɗaukan ƙwaya ɗaya na gaske, da yanzu wayannan mutanen ba musu wannan wulaƙancin ba. Rashin mutunci ya kai ga a ce mutum 27 a tare su a kashe mutum 20 a cikinsu. Sun nuna cewa suna da license na bindigun, cewa su mafarauta ne, da azumi a bakinsu, a kama su a sa su a titi ana duka, a sa musu taya a ƙone da ransu. Wannan rashin mutuncin ya wuce a ce Abu ne da ake yin sa kawai wai dan a kalla a ce wai a'a zargin sa ake. Wallahi lazim da gayya ake wa mutanen arewa wannan abu. Ba yau aka fara ba. Duk sanda dan arewa zai je kudu business, a tare shi a hanya a karɓi motarsa, ko a tare shi a hanya a lalata kayansa, ko a tare su a zana direbobi, su zo su yi ta zanga-zanga, ba a ɗaukar komai. Yau ta kai ga ba wai kayayyakinsu ba, rayukansu ake ɗiba. Haka aka zo aka yi na wata mata da ita da 'ya'yanta, aka yi mata kisan gilla, kisan wulakanci, aka ce za a ɗauki mataki. Har yau ni da ku ba mu san wani mataki aka ɗauka ba. Amma idan ɗan kudu ne aka kashe shi a arewa nan wata mata a Ƙofar Wambai, zarginta ma ake da cewar ta yi ɓatanci ga musulunci, amma haka aka zo aka sa gwamna ya je har can ya ba da haƙuri, aka yi compensating, aka ba su haƙuri, aka zauna da iyalanta, mijinta da ya rage aka zauna da shi, gwamna ya je har wajensa yana ba shi haƙuri. Yanzu ran mutum 20 bai kai gwamna ya zo ya ba da haƙuri ba. Ai wancan ma ba gwamnati ta sa a yi ba, gwamnati ga lokacin Ganduje ne ya sa a kashe wannan matar. Yanzu ba mu ce gwamna idan ne ya sa a kashe mutanen arewa ba, amma ya cancanta ya zo arewa ya ba da haƙuri. Wayanda aka kashe musu 'ya'ya, wanda aka kashe musu mazaje, wanda aka kashe musu iyaye, su zo a ba su haƙuri kuma a biya su diya. Sannan za a yi wannan investigation ɗin a yi shi open, kada ya zama ana yin na rainin wayo, na rashin mutuncewar mun yi Allah wadai, wane ce ya yi Allah wadai. In da 'ya'yan mahukuntan arewa aka kama, da yanzu kotu za su tafi su je su tsaya su ce sai an bi musu diya, sai an bi kadin kashe su da aka yi. Amma an kashe talaka, an kashe banza, sai dai ka dinga ganin labari a BBC ana cewa an yi kaza, mutane suna ta comment. Wallahi azim ya kamata mahukunta su sani, in fa aka bar irin wannan abin ya ci gaba tafiya, to arewa ba so ake abin da yake faruwa a Palestine da su Isra'ila, a dinga shigowa har gida gidajenmu, masallatanmu, ana mana wulakanci a kasuwanninmu ba. Ban san ina ake so a kai mu ba. Ya kamata a gane cewar ƙasa ɗaya fa muke, da kudu da arewa wuri ɗaya ne, kuma yadda muke mutunta mutanen kudu kan business da mu'amala da auratayya da sauran abin da ya haɗa mu, ya kamata a ce an nuna mutanen kudu su zama wajibinsu ne wannan, su mutunta mutanen arewa, saboda wannan haƙƙi ne na gwamnatinsu. Amma kullum a bari a ce an kashe mutane kaza kuma ba ma gana ana hukunta su, wannan abin ba zai ci gaba tafiya haka ba, magana ta gaskiya.
To nan ne dan faɗi ra'ayina. Wallahi tallahi a ra'ayina da masu ra'ayi irin nawa, ƙasar nan ta rabu, a raba ta kawai, a raba ta. Oduduwa su ɗauki nasu, Biyafara su ɗauki nasu, mu musulmi mu ɗauki namu. Wallahi wannan shine solution. A raba ta, a raba ƙasar, wannan shine ra'ayinmu, a raba ta. Su ci man su in ma mai ɗin ne. A bar mu da shanunmu, a bar mu da wakenmu, a bar mu da gyaɗanmu, a bar mu da shinkafanmu, a bar mu da dawanmu, a bar mu da geronmu. Ku je ku ci, ku je ku ci fetur ɗin, ku je ku ci. A raba ƙasar, mu samu mu ɗabbaka shari'ar musulunci. Ba wata shegiya Ngozi ko Dabora da za ta zo ta fi tsirara suke rabin mamanta a waje, ta ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, ta ɓata. Ba shegin da ta yi haka da sunan constitution ya ba da right, babu wannan. A rabu kawai. Wallahi rabuwan ƙasa ne shine alheri ga musulunci, ga musulmai. Wallahi tallahi shine. Kuma shine munafukan cikin mu za su ƙara bayyana mu gano su, ko kudu ko arewa. Wallahi a raba ta, domin ba za mu yarda ana kashe mana 'yan uwan musulmi ba, mu kuma su suna zaune a nan lafiya, ba zai yi ba. Gwamnati ki ta kinnot, ba za mu yarda ba fa. Ba za mu yarda a kashe mutane musu suna zaune a lafiya suna ɗebe mata tattalin arzikin ƙasa ba, ba za mu yarda ba wannan ba. An fa zo wajen red line, ba za mu yarda da wannan ba, shine gaskiyar magana, ba za mu yarda ba. Yawwa, ko da a yi stopping ko kuma a yi yaƙi, wannan shine gaskiyar magana. Ko a tsayar ko a yi yaƙi, ba wani ɓoye-ɓoye. Duk wani jami'an tsaro ku ɗauka, ni na faɗa. Duk abin da ku rubuta ku rubuta. Yawa, ba za mu taɓa yarda ana kashe mutanenmu ba gaira ba dalili. Kawai haka kawai, yaro ba a bar shi ba, mata ba a batta ba, tsohuwa ba a batta ba, kuma kawai sai a ce an yi Allah wadai, shi kenan. Yanzu ku duba wani wanda yake da Omega Ministry Church, ya fito ya bata estate, 14 estate building, gidaje, jerin gidaje guda 14, ya bai wa uwar Dabora da baban Dabora kyauta da mota Corolla da jari, saboda ya ji daɗin abin da suka yi. Kuma yana zuga cewa sauran kiristoci masu yi haka, sun zama hero, sun zama abin nan.
Gidaje 14 kira ta bata kyauta, kowa gashi nan ana nunawa. Ya ce da a sa mata haya duk wata ko duk shekara, aka ɗauki kuɗin account ɗinta da a saka ta bada account. Yayanta ma senior, yayan Dabora, ya ce ya ɗauki nauyin karatunsa zuwa abroad saboda abin da suka yi ya musu daɗi. To ku musulmi, me kuka yi wa yaranmu ma da aka kama su? Me kuka yi musu? Come to the point, me kuka yi musu? Mun zama lalatattu, mutanen banza, shara, yawan mu yawan banza, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Yace za a yi muku taron dangi kamar yadda mayunwata suke taron dangi ma akwashin abinci. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, a lokacin da za a yi mana taron dangi, kafin su mana taron dangi akan mu, bamu da yawa ne. Ce kuna da yawa, amma yawan banza, yawan ku kaman shara ne wanda ruwa ya ɗebo shi tuwu a cikin kogi, baya taki, baya itace, ba a hura da wata dai rube a wurin. Haka muka zama. To mun zama, magana maza ta tabbata kamar yawan banza. Mai kuɗin Afirka a cikin mu na banza, masu kuɗin mu musulmi banza, ba su da kishin addini, ba su da kishin al'ummarsu. Yau musulmi shine walakantacce a ƙasar nan. In an kashe ransa, an kashe banza, an kashe wofi, an kashe shashasha, ba mai bi masa haƙƙi. Wadan walakanci, Soludo wadda ya kai ma Nnamdi Kanu ziyara ta girmamawa a wajen DSS, wai sai ɗauki wai 500,000, wai sai bai wai mijin da aka kashe masa da matansa da yayansa huɗu 500,000. 500,000 gashi na ana yi a cikin social media. 500,000 an kashe maka ‘ya'yanka guda huɗu da matarka, ya yi kusan haukacewa, wa ɗauki 5,000 an bashi. Soludo wanda ya kai ma ziyara ma mai umarni a kashe mutanen Nnamdi Kanu. Jami'an tsaron ƙasar nan ma da ni na sa wai Nnamdi Kanu da suka ɗauko, me suka jira da shi ne? Ya ba da umarni, kukan ku soja an kashe ku, 'yan sanda an kashe ku, suna ci gaba da kashe ku. Ku duba wulakanci suka yi wa soja da 'yan sanda, amma kuna riƙe da shi shege, wai har an ba shi dama ya riƙa kallon wai watch ma yana watching din match na wannan shegiyar call team din na ƙwallo ɗin nan, mecece wai Arsenal, wai alƙali fa yana da wuce musulmai ta ba shi umarni wai riƙa.
Salatu wassalamu ala ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje, kamar yadda muke cikin alhini na abin da ya sami 'yan uwanmu a jihar Edo, na abin bakin ciki wanda 'yan ta'adda suka tare su, kamar yadda bayanai sun gabata tun a jiya ko tun a lokacin da abin da ya faru mun yi bayani a taƙaice a gurguje. To a yanzu ɗin nan ga bayani na biyu. Na farko, kamar yadda waɗansu daga cikin 'yan uwa social media suka sha yin maganganu akan, ko in ce suka yi magana kan irin waɗannan abubuwan, in sun faru kurin an yi magana sai maganar ta zama na cewa kurin irin ya zama hayaniya, kurin ta riga ta huce. To ko shakka babu gaskiya ne maganganun da mutane suke na cewa wani lokacin irin wannan abubuwan in ya faru, an yi magana ɗaya biyu, kwana biyu, shikenan zai ka ji magana ta ƙare, kamar ma abin bai faru ba, kamar ma ba a taɓa yi ba. To kusan wannan maganar gaskiya ne, domin irin abubuwa irin waɗannan za su faru. Akwai abin da duk sun faru sun fi waɗannan ma, amma mutane daga lokacin da abin ya faru, in aka yi kwana biyu, uku, huɗu, kai daga wani sabon abun ma ya fito kawai shikenan an manta da wannan abun, sai kaga duka ya zama ruɗin banza ne kawai, kamar ma abun bai faru ba. To ko shakka babu, idan muna son irin waɗannan abubuwan in sun faru mu ɗauki matakin da ba za su ƙara faruwa ba, to na farko mu a matsayinmu na talakawa sai mun ɗauki mataki wanda yake da farko wanda bai saɓa wa shari'a ba a shari'ance. In na ce a shari'ance, muna da hanyoyin da za mu iya ɗaukan matakai waɗanda kuma matakan za su yi tasiri. Abu na farko, da gaggawa ya kamata a ce mutanen da suke ɗora kaya daga arewa zuwa ya tafi irin waɗannan jihohi, irin kayan abinci da dabbobi da sauransu, ya kamata idan irin waɗannan abubuwan sun faru, ya kamata su ma su dinga ɗaukan mataki aƙalla na dakatar da motocinsu ko na dakatar da kayayyaki na tafiya irin waɗannan gurare. At least a ce an yi kamar sati 2 ba motar da ta shiga da shinkafa, ba motar da ta shiga da masara, ba motar da ta shiga da shanu. To yana da kyau a ce su ma a ɓangaren su sun ba da irin wannan gudunmawa ɗin, domin A lokacin da suka ce sun dakatar da motocinsu su shiga irin waɗannan wurare saboda irin waɗannan abubuwan da aka yi musu, ko shakka babu wannan bai saɓa wa shari'a ba a Najeriyance, domin dama kayanmu ne, mu ne muke ɗaukan kayan mu kai. Saboda haka sai kuma muka ce mun daina kaiwa. Saboda me? Saboda abin da aka yi mana na ba daidai ba. Amma a lokacin da aka zo aka yi maka ba daidai ba, aka yi maka zalunci, aka kama ɗan uwanka aka kashe shi kisan gilla, kisan zalunci, amma kai sai baka damu ba. Abin da kake wa wanda ya kashe maka ɗan uwa na abin arziki na ka ɗauki kayan abincinsa daga inda kake ka kai masa baka daina ba. To wannan ya nuna cewa kai daƙiƙi ne, jaki ne, kai banza ne, kai abin bai dame ka ba. To lallai yana da kyau da masu motocin da 'yan kamasho kamasho da masu kaya, yana da kyau ku nuna wannan abin 'yan uwanku aka taɓa kuma ba ku ji daɗi ba. Kamar yadda a jiya mun yi bayani, har yanzu kuma muna nan akan bayaninmu. Wallahi summa tallahi in ba a yi gaggawar ɗaukan mataki kan wannan abin da ya faru ba, billahi lazi ba za mu taɓa amincewa ba. Kuma rashin ɗaukan mataki da gaggawa shi zai ba da damar mu a matsayinmu na waɗanda mu aka zalunta mu ɗauki mataki da kanmu, wanda kuma wannan ba zai wa ƙasar gabaki ɗaya daɗi ba, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba a kai. Domin mutanen nan wannan zaluncin ba tun yau suka fara ba. Kuma kamar yanda akwai ɗaya daga cikin fasto-fasto na arewa na ji shi ma yana bayani, kuma bayanin da ya ko shakka babu, babu gyara maganarsa haka ne. Su babu ruwansu da kai kiristan arewa ne, babu ruwansu da kai musulman arewa ne. Kurin in dai bahaushe ne kai, abin da suke kaddarawa kurin ko da kirista ne kai, in dai bahaushe ne kai, ko kuma in dai daga arewa kake, kurin kai musulmi ne kawai. Su duk wanda ya fahimce su ya san cewa su aƙidar su aƙida ce ba ta kiristanci ba, aƙida ce ta yahudanci. Aƙida ce wacce take kai tsaye a gurinsu in dai ba su ba, in dai ba irin aƙida su ce da kai ba, in dai ba irin yadda suke bin addinin yahudanci kake bi ba, to ko da kirista ne kai, kai gawa ne kurin a gurinsu, ko kuma kai baka da amfani. Saboda haka kuma dole in har ana son a ci gaba da Najeriya, in har ana son a ci gaba da Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an yi maganin su akan wannan. Yanzu mutanen nan yan Biafra suna nan har yanzu ba su daina yin sit at home ba. Ran Alhamis da Laraba ne ko kuma ran Talata da Laraba har yanzu suna fitowa su kashe tituna, su kashe titi, su ci gaba da yanka mana mutane, suna kashewa, suna ƙona motoci. A arewa gabaki ɗaya, in banda faɗan Boko Haram da faɗan 'yan bindiga da suke shiga daji suna sace mutane, wanda har mu ma suna sacewa, babu gurin da a arewa zaka samu ga wani titi nan kurin mutanen gari 'yan unguwa kurin suna zuwa suna tarewa suna kashe mutane. Babu wannan wurin, ko a ina ne babu wannan. Haka kurin a ce jididin wala hairan kurin ba su da aiki irin waɗannan mutanen sai irin wannan. A arewa babu da wannan gurin. Kuma da suka zo suna mana maganar yan kidnapping, suna maganar akwai barayi da suke shigo musu daga arewa. Kar su raina mutane hankali. Barawo na farko wanda ya fi kowa iya sata a Najeriya, Lawrence Anini, ɗan garin su ne. Duk wanda ya san Anini ya san tarihin Anini kafin zuwan tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ina jin a mulkin Babangida ne aka kawo ƙarshen Anini. Anini ɗan jihar su ne. Ba irin ta'addancin da Anini bai wa 'yan Najeriya ba, babu irin ta'addancin da Anini bai wa 'yan Arewa ba. Amma su gaya mana yaushe ne 'yan Arewa a wancan lokacin saboda Anini na ta'addanci suka taɓa tara wani titi a Arewa suka yanka musu mutane, wanda Anini har yanzu ta dalilinsa ne aka saka wa jihar su sunan da take da shi a yanzu, saboda ta'addancin da Anini ya dinga yi. Sannan kafin kidnapping ya zo ya yawa a Arewa ko ya ma zo Arewa gabaki ɗaya, su ne suke kidnapping na mutanen da suke a matatun man fetur. Asalin kidnapping da in ka ji labari ma kurin za ka ji an ce su ne suke kama mutane suna zuwa suna kidnapping ɗinsu a matatun mai sai an biya su. Wanda a yanzu haka presently maganan da ake yi ɗin nan ta yanzu, akwai kidnappers 'yan garinsu waɗanda a yanzu haka suna hannun jami'an tsaro ana musu interview, 'yan garin ne waɗanda an kama su. Saboda haka a ƙarshe dai abin da nake so in faɗa shine, ina so in faɗa cewa wannan abin da suka yi, su ma sun san ƙarya suke, ƙarya su tashi ƙarya, ba sun yi wa mutanenmu haka ba ne saboda suna da tabbas mutanenmu su ne suke musu kidnapping. Su da kansu sun san 'yan kidnapping ɗin majority 'yan garinsu ne, su suke kidnapping a garinsu. Saboda haka to kamar yadda jiya muka kira, lalle muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira da National Security Advisor, muna kira da IG, muna kira da Director SS, muna kira da shugaban tsaro na ƙasa gabaki ɗaya, wato Chief of Defense Staff.
Muna kira da duk wanda yake da alhakin tsaro a hannunsa. Rashin gaggawar hukunta waɗannan mutanen barazana ne ga tsaron Najeriya, barazana ne ga zaman lafiyar ƙasar dukanta. Don waɗannan mutanen da aka zo aka kashe irin wannan kisan, waɗannan mutum 16, abu ne wanda ba zai taɓa zama wai ya zama na cewa magana ne kawai muka yi ta riga ta huce ba. Kuma muna shawartar masu loda kaya daga arewa zuwa kudu su yi gaggawar dakatar da motocinsu wajen su loda musu kaya su tafi da wannan, in ba sa son yin asaran kayansu kenan. Domin kar ku zo ku ɗora kayanku ya bi ta inda za a samu tashin tashina a wurin, ku zo ku kuka da wani, to ku kuka da kanku. Ko ku loda kayanku ya zamana cewa an yi jan kafar da mutanen arewacin Najeriya suka hassala, suka yi fushi, suka ga cewa haƙurinsu ya ƙare, kayanku yana can da motocinku ba su kai ga an sauke musu sun dawo, wani abu ya faru, ku kuka da wani. Kuma ko ba komai, wannan rashin sanin ciwon kai ne, rashin sanin abin da ya kamata ne. Irin wannan yana faruwa kuma ku ci gaba da loda kaya saboda dabbanci irin nau'in da za su loda kayan su tafi. Saboda haka muna shawartar ku da ku dakatar da loda kaya ya tafi gurin. Wannan shine ko kuma gudunmawar da za ku bayar. Mu yanzu muna ba da gudunmawa a karon fari ta magana, kafin in abun ya gagara za mu yi na biyu, za mu fita na yin zanga-zanga ta lumana tukunna a farko. In abin bai yiwu ba, za mu zo mu tare tituna. Wallahi za mu yi zanga-zanga ta gaske, mu tare tituna, mu tsayar da komai cak, ba abin da zai ƙara tafiya. Kuma ba maganar wai mu ji an ce wai an zo ana ba mu labari wai an kama mutum 20, an kama wannan, dan renin wayo ne wannan. Ba abin da ya dame mu da wannan lissafin. Abin da muke so, a kama su, a nuna mana su, ga su kirikiri an kama su, mu ga an kai su kotu, mu ga an gurfanar da su. Kuma muna kira ga lauyoyinmu masu yin ƙoƙari irin su barista ɗanta Hamza Ɗantani, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su barista Abba Hikima da sauran irin waɗanda ban ambace su ma a nan ba, waɗanda abokan waɗannan da na kira ne, wanda yana da kyau. Wannan lallai aiki ne wanda kun riga kun saba, kuma yana da kyau a ce lallai irin wannan kun je kun sa ido kuma kun shiga cikin lamarin, domin ƴan uwanku ne, ƴan nahiyar ku ne, kuma aikin da kuka saba ne. Kuma muna jinjina muku ga bisa ƙoƙarin da kuka yi a baya. Kuma da wannan shi ma muna roƙonku da in har mutanen nan ran da aka gurfanar da su, muna roƙonku da ku je, domin ba za a yi mana ƴan burin burin ba, sai an hukunta su irin hukuncin da ya dace a shari'a irin ta ƙasa ta Najeriya. Sannan sai an biya diya ƙarƙashin kuɗi da kuɗin gwamnatin jihar Edo, ba da kuɗin federal government ba, domin kuɗin federal government mu ma namu ne da haƙƙinmu a ciki. Dole ne sai an hukunta su. Rashin hukunta su barazana ne ga tsaron ƙasa, barazana ne ga zaman lafiyan ƙasan gabaki ɗaya. Saboda haka da wannan muke shawartar mutane lallai da mu jira mu ga abin da gwamnati za ta yi zuwa 'yan kwanaki ƙididdigaggu, waɗanda mu da kanmu mun yadda mun san mun ba da lokaci wanda yake ba za a dawo daga bayan mun ɗauki mataki da kanmu a zo a ce ba mu kyauta ba. Saboda haka da wannan muke kira ga gwamnati, ya kamata a hanzarta duk abin da ya kamata akan mutanen nan a yi shi tun kafin lokaci ya ƙure. Wannan shine a taƙaice abin da zan iya faɗa a yanzu. Wassalamu alaikum.